Me sunanka?
Sunana Abba Garba Ibrahim.
Wane suna aka fi saninka da shi?
An fi sani na ga Abba Ɗan Guda.
Shekaru fa?
Shekara ta 25.
Unguwa?
Unguwa Ɗorayi Ciranci Sabon Titi.
Kai da ganin bakinka ma akwai alamun kana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Me da me kake sha?
Ina shan ƙwaya, ina shan wiwi, ina shan sigari.
To, ranar da wannan abun ya faru, me da me ka sha?
Na sha ƙwaya fara Exol, na sha wiwi, na sha sigari.
To za ka ba mu labarin inda ka so. A wane wuri ne?
Na siye ta a nan Sabon Titi.
To za ka ba mu list ɗin mutanen da suke sayarwa. Ranar waye kuma me ya haɗa ku da shi?
Zahraddini ne hayaniya ta haɗa mu da shi, ya zo, na zo na zaro, zai zare wuƙa, cece kuce ya haɗa mu zai zare wuƙa, kafin ya zare na zaro tawa na kai ma wawa na yanke shi a wuya.
Ya ka kai masa wawan yi maga kamar ya ne wawan?
Haka na kai mas, haka na kai mar.
Eh, yaya? Da ita.
Eh, sai na yanke shi a wuya ya waɗi. To ni ban ma san ya waɗi ya mutu ba, sai da aka kama ni kwana ɗaya ga abun, sai yanzu ma da nake gaban ku.
Kai to wai me maka kai? Ya taɓa jikinka ne?
Eh, ya yi ƙoƙarin zaro ta jikinsa, sannan rauni na fuska ta su suka yi mu.
Susuwa?
Su.
To. Ka kai shekara nawa kana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da kuma harkar ta daba?
Na kai shekara 7 ina ta'ammalin miyagun ƙwayoyi da daba.
Harkar daba. Wace irin wuƙa ka yanka masa?
Na yanka ma wuƙa mai zarto.
Ya sunanta?
Sunanta Banati.
Ta waye?
Wuƙar na ɗauko ta ne a gida.
A ina aka samu ta?
A cikin irin wuƙar saitin wuƙaƙe.
Na?
Wuƙaƙen saiti na kayan yanke-yanke na kicin.
Ka ɗauko ta.
Eh.
To kai ya ka ji a ranka da ka kashe shi?
Ni wallahi na ji baƙin ciki kuma ban taɓa zaton hakan za ta faru ba sabida me ba da niyyar hakan na je ba.
Yanzu laifin me kai kenan?
Ni yanzu an kama ni da hukuncin na yi kisan kai.
To ya lamarin kisan kan an yi ko ba a yi ba?
Wannan kisan kai an yi, amma ni na yi shi, amma ina neman ina nadamar wannan abu.
Waye yi? Tsaya, me hukuncin wanda ya kisan kai?
Hukuncin wanda ya kisan kai da ganganci a kashe shi.
To yanzu kai ka shirya mutuwa kenan?
Ni yanzu hukunci wannan abu na yi shi ne a bisa kuskure, ban taɓa zaton hakan za ta faru ba. Sabida na yi niyyar kare kaina.
Wannan ne kuskuren?
Ina neman afuwa.
Tsaya to, tsaya. Kai a ganin ka me ya jawo ka na faɗa cikin wannan abu, me ya jawo ka?
Wallahi ni ba wani abu ba ne ba illa ban da shaye-shayen da na yi.
Allah.
Allah ne abin da nake gani Ta kai guda biyu ko uku.
Ta kai guda nawa ka sha? Ita wacce?
Ita fara da wiwi.
Wace ce tafi matsala a ciki?
Wiwi ƙwayar ita tafi matsala a ciki.
In an sha ya ake ji?
Idan an sha za ka fita daga hayyacinka kai daɗe da ɓarayin waya da 'yan ƙwacen waya da 'yan daba, duk da ya ga yara suna harkar daba suna faɗa, ba wani ne maƙasudin ba harkar wannan farar ƙwayar ce da ake cewa Exol. Duk ba wai su roci ba ne su koɗin, wallahi ƙwayar nan ce Exol.
Kai in ka sha ya kake ji?
Ni in na sha gaba ɗaya imani ma da wani hankali kana fita daga cikinsa in dai ka sha da yawa.
Kana nufin lokacin da ka aika wannan kai ma ba imanin kenan?
Gaskiya ni a lokacin da na aikata da imani a raina ban taɓa zaton hakan dai za ta faru ba ne, ban taɓa zaton ma wai na ma yanke shi ba. Sai yanzu ma da nake gaban ku shine yanzu na san an mutu. Sai yanzu ake gaya mun kwana na uku a hannun ma'aikata.
To yanzu waye sanadiyarsa?
Ni ne na yi sanadiyyarsa amma a bisa yadda nake da shi ɗan uwana ne, abokina ne.
Ya kuke da shi? Me ya ja hankalinka ga matasa?
Jan hankalina
Musamman wanda suke harka ta daba da ta'ammali da irin waɗannan miyagun ƙwayoyi.
Jan hankalina da matasa.
Ko in ce nasiha, kai ka san ka riga ka
Eh, wannan nasiha ga matasa, dukkan abin da ya danganci harkar kayan maye kawai mutum ya haƙura da shi ya bar shi. Ba wani zancen wai mutum ya ce zai sha domin ya gyara rayuwa ko wani celebrity ko me, ɓata rayuwa ne cikakkiya da kuma aikin da na sani.
Kai yanzu ya za mu ce taka ta ƙare kenan? Ya ƙarshen ka za a ce yayi kenan?
To ni yanzu abin da zan ce tawa ƙarshe na zo na yi nadama, nadamar da na sani amma kuma mara amfani, amma in Allah ya yarda ni a yanzu yadda nake a zuciyata.
Kace kana da ilimi ko?
Eh.
Menene hukuncin wanda ya abin da kai kace?
Wanda ya hukunci wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidina fiha abada wa ghadiba Allahu alaihim wa la'anahum wa a'adda lahum azaban aziman illa an yatuba ila Allah.
To.
Duk.
Duk wanda ya kashe ran da ba rai ta kashe ba, za a saka shi a wutar jahannama har abadan abadina, da fushin Ubangiji da la'antarsa da tsinuwansa, sai dai in ya tuba zuwa ga Ubangiji.
To kai yanzu ka shirya kenan.
Ni yanzu na tuba zuwa ga Ubangiji, Allah ka yafe min.
Mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Muhammad Usaini Gumel, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa laƙabi da faɗa da cikawa, ya ba da umarni an dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai, hedikwatar 'yan sanda, kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar da shi a gaban kotu da wannan babban laifi da ya aikata, wato na kisan kai. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a nan jihar Kano. Muna godiya.
Ina nadama.